An ce fa babban goro sai magogin ƙarfe. Anya ko yaron mai horaswa zai iya jagorantar ƙungiyar Real Madrid? Bayan raba gari da Real Madrid ta yi da mai horaswarta wato Xabi Alonso, ta ƙara ɗauko ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan wasanta wato Alvaro Arbeloa domin ya ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya. Kun san waye Alvaro Arbeloa? Alvaro Arbeloa dai ɗan wasan Real Madrid ne da Liverpool, amma mu kalli yadda ya fara horaswa. A matsayinsa na mai horaswa ya fara da rashin nasara a wasan farko da ya jagoranci Real Madrid, kuma ya kasance ɗan wasan Real Madrid daga shekarar 2009 zuwa 2016, wanda a wannan lokutan da ya kasance a matsayin ɗan wasa ya samu nasarori kamar haka: gasar zakarun nahiyar Turai guda biyu da kuma gasar La Liga guda ɗaya, sai Copa del Rey guda biyu da kuma Super Cup guda ɗaya. Duka a lokacin yana matsayin ɗan wasa a ƙungiyar ta Real Madrid. Arbeloa ya fara aikin horaswa a shekarar 2020, inda ya fara da Real Madrid kuma yake a cikin Real Madrid. Ya fara da ƙungiyoyin 'yan ƙasa da shekara 14 da 'yan ƙasa da shekara 16 da kuma 'yan ƙasa da shekara 19, duka dai a ƙungiyar. A shekarar 2025 likafar Arbeloa ta ci gaba, inda ya karɓi aikin horar da ƙungiyar Real Madrid Team B wato Castilla a matsayin mai horaswa, yayin da ya jagoranci wannan ƙungiya wasanni 19, ya yi nasara guda 10, ya canja ras guda ɗaya kuma aka doke shi a wasa takwas. Anya kuwa matashin mai horaswa zai iya sharewa mahukuntan Real Madrid da kuma magoya bayan Real Madrid, kai har ma da 'yan wasan, hawayensu? Amma kuwa kuke ganin zai iya jagorantar wannan ƙungiya ta Real Madrid a daidai wannan kadamin da take ciki? Mu haɗe a dandalin comment section.